بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sada mu a yammacin yau. Muna 4 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Addu'ar mu da fatan mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa, ya datar da mu, ya ba mu shirya wanda babu ɓata a bayanta. A jiya mun kwana akan aya ta 16 a cikin Suratul An'am. A yau za mu tashi akan aya ta 17 daidai. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kamar yadda muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da wa'annan ayoyi na Alƙur'ani. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Kamar yadda ya faɗi a cikin Suratu Yunus, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. Wayannan suna daga cikin jerin ayoyin da suke sanar da mutum Allah Maɗaukakin Sarki in dama bai san Allah ba. Idan ko ya san Allah, kamar musulmi, mumini, to waɗannan ayoyi za su ƙara masa sanin Allah. Matuƙar yana karanta waɗannan ayoyi, yana tadabburi a cikinsu, yana bibiyansu, to ba zai daina samun ƙari na sanin Allah Maɗaukakin Sarki ba har ya gamu da Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda a kullum shi ɗan adam yana buƙatar ilimi. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qur rabbi zidni ilma. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa Allah Maɗaukakin Sarki ce ya shi gaba da roƙon ilimi. Yana buƙatar ya ƙara samun ilimin sanin Allah, ba zai daina buƙatar, wato buƙatuwa zuwa ga sanin Allah Maɗaukakin Sarki ba har ran da zai bar rayuwar duniya. To da haka ‘yan uwa, waɗannan ayoyi idan ka karanta wanda ba musulmi ba, wanda bai san Allah ba, za su sanar da shi Allah, sa'an nan kuma za su bayyana masa hujjoji da dalilai na sanin Allah Maɗaukakin Sarki ƙarara. Idan ko musulmi ne, zai ƙara sanin Allah. Me Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa? Wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe ka da cutarwa, fala kashifa lahu, babu wani mai yaye wannan cutarwan, illa hu, sai Allah Maɗaukakin Sarki. Ɗan adam aka wayi gari bai da, yana da rashin lafiya, ko bai da kuɗi a aljihunsa, ko yana cikin wani matsi na rayuwa, babu wanda zai iya yaye maka wannan abu. Abin da ya kamata ka gane kenan, babu wanda zai iya fitar da kai daga cikin wannan matsala ko wannan damuwar, ko ya warkar da kai daga wannan cutar ko wannan rashin lafiyan, ka san cewa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Da zaran ka fara tunanin wani ko ka fara nufatar wani, to ka ɓata hanya kenan, daga nan kuma za ka faɗa cikin wahala. Abu na farko, kasancewa fala kashifa lahu illa hu. An gane ko? Wa in yamsaska bi khairin, idan ko Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe ka da alkhairi, fa huwa ala kulli shay'in qadir, to Allah Maɗaukakin Sarki mai iko ne akan kowane abu. Babu wani abin da Allah Maɗaukakin sarki zai so ya baka a ce kai wannan abun ba zai iya baka wannan abun ba saboda bai da cikakken arziki ko kuma mulki ko kuma bai da hurumi akan ya mallaka maka wannan abu. Ina fata an gane. A yayin da kake ne buƙatar wani matsayi a duniya, to a wannan lokacin ka nufashi Allah Maɗaukakin sarki, shi kaɗai yake iya ba da wannan matsayi. Ina fata an gane. Da ka taso kana buƙatar a baka minista, ka nufashi Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce shugaban ƙasa ba shi wannan minista. Allah idan ya ba shugaban ƙasa umarni, dole ya baka wannan minista. Kana buƙatar muƙami na kaza, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ba shi muƙami. Saboda me? Allah Maɗaukakin sarki shi yake da wannan muƙami. Da ka tashi baka da lafiya, kafin ka fara tunanin zaka je asibiti ko zaka je ganin likita ko zaka je gani kaza, ka nufashi Allah Maɗaukakin sarki, ka san cewa shine mai warkarwa. Da zaran ka riƙe wannan muƙami, ka riƙe wannan matsayi, to a wannan lokacin ka san wane ne Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan kuwa ka ci ribar wannan ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Shi yasa Allah ya ce wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. Babu wani makhluqi da ya isa Allah Maɗaukakin sarki ya nuface ka da matsayi da wani alkhairi, sa'an nan wannan makhluqin ya ce ba za ka samu wannan matsayin ba ko kuma ba za ka samu wannan alkhairin ba. Saboda mutane suna da hasada, suna da bugunta, suna da keta, amma Allah subhanahu wataala ya ce duk idan ka ga baka samu abu ba, to abun ne Allah Maɗaukakin sarki ne bai kaddara maka samu wannan abu ba. Fala radda li fadli. Shi yasa a nan Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce fa huwa ala kulli shay'in qadir wa huwa al-qahiru fawqa ibadi. Shi Allah Maɗaukakin sarki shine al-qahiru, marinjayi, fawqa ibadihi, a saman bayinsa. Menene al-qahharu? Al-quhura, wato rinjaya. A yayin da kake so wani yake so ya aikata wani abu, sai ka ce masa a'a, na hana ka, kada ka aikata wannan abu. To wannan ke nuna cewa kana da iko akan wannan bawan, ko ba haka ba? Bai so ya aikata abu, ka tilasta shi ya aikata, to wannan kana da qahru a kansa. To Allah Maɗaukakin sarki ce a'a, shi ne alqahiru fawqa ibadihi. Duk wani bawa, sawa'un mala'ika ne ko aljani ne ko ɗan adam ne, yana ƙarƙashin umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Ko mala'ika yake so ya baka abu, idan Allah Maɗaukakin sarki bai so ka samu wannan abun ba, ba za ka iya samu ba. Bare ma ɗan adam, bare ma aljani ya ce yana so ya baka abu, Allah Maɗaukakin sarki bai kaddara za ka samu ba, ba ta yadda za a yi ka samu. Idan ko Allah Maɗaukakin sarki ya so ka samu wannan abu, nan kuma babu wanda ya isa ya hana ka. Ina fata an gane. Ƴan uwa, mu rungumi wannan fahimta da kyau, mu san Allah Maɗaukakin sarki ta wannan fuskar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce ya gulam, inni u'allimuka kalimat. Yace ya kai dan wannan yaron. Annabi yana goye da Abdullahi ibn Abbas a bayansa, suna tafiya. Abdullahi ibn Abbas yana ɗan ƙaramin yaro a wannan lokaci. Annabi ya ce zan koya maka waɗansu kalmomi. Ihfazillaha yahfazka, ka tsare dokokin Allah, yahfazka, shi Allah Maɗaukakin sarki zai tsare maka al'amuranka, ya tsare maka imaninka, ya tsare maka addininka, ya tsare maka lafiyanka, ya tsare maka duk abin da kake bukatan a tsare maka shi. Ihfazillah tajidhu amamak, ka tsare dokokin Allah, za ka tarar da Allah Maɗaukakin sarki amamak, a gaba gare ka. Ina fata an gane. A duk lokacin da ka tinkari wata buƙatar ka, za ka ga Allah Maɗaukakin sarki yana can zai biya maka wannan buƙatar. Duk inda ka je kana neman wata buƙatar ka, idan ka tarar da Allah Maɗaukakin sarki a wannan gurin, to buƙatar ka za a biya ta. Ina fata an gane. Saboda kowane abu mun riga da mun tabbatar cewa mallaka ta Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Allah ya koya mana tun farkon sura, ya ce halitta gaba ɗaya shi yake da halittu gaba ɗaya, shi ya halicce su, ko ba haka ba? Ya sake ce mana sa'an nan kuma mulkin su kuma shi yake mulkan su gaba ɗaya, shi ya halicce su, shi yake mulkan su. Ya sake ce mana kuma dukkan wani abin da ɗan adam yake buƙata, ciyarwa ko shayarwa ko tufatarwa ko wurin zama ko wata buƙata ta ɗan adam, Allah Maɗaukakin sarki ce wa'annan buƙatun shi kaɗai yake iya biya wa ɗan adam wa'annan buƙatu. Ina fata an gane.
To wa'annan kun ga manya-manyan ayoyi ne na sanin Allah Maɗaukakin sarki ga duk wanda yake buƙatar sanin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa na gaya muku akwai wata babbar aya wanda mun yi watsi da wannan babbar aya. Ita ce mafi girma a cikin ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana na sanin Allah Maɗaukakin sarki gaba ɗayansu, ita ce wa huwa yut'imu wa la yut'am. Shi Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake ciyarwa ba a ciyar da shi. Kowane ɗan adam yana buƙatar abinci, yana buƙatar abin sha. A yayin da ɗan adam ya samu abinci da abin sha, to ko da ka hana shi dukkan abubuwa na jin daɗin rayuwar duniya gaba ɗaya, ɗan adam ba zai shiga damuwa ba, saboda na filfilu ne. Ina fata an gane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a yayin da ya ci abinci, za ku ga yana waɗansu addu'o'i waɗanda na yabo ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma jingina wa Allah Maɗaukakin sarki, wanda bai yin wannan kirari a waɗansu lokuta in ban da lokacin da ya ci abinci. Za ka ga Allah maɗaukakin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ya ci abinci, alhamdulillahi alladhi at'amani wa kasani wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Wata rana wani sahabi ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gidansa aje a ci abinci. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya je da sahabbai a wannan gidan, suka ci abinci suka gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke hannayensa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhamdulillahi alladhi yut'im wa la yut'am. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda yake ciyarwa ba a ciyar da shi. Wa manna alaina fahadana wa at'amana. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya ni'imta mu, ya shiryatar da mu, sa'annan kuma ya ciyar da mu, wa saqana, sa'annan kuma ya shayar da mu. Duba kuwa, Annabi yana la'akari da wannan ni'ima ta abinci da abun sha. Wa kullu bala'in hasanin ablana, dukkan wani wato ibtila'i mai kyawu Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da shi. Kusa akwai ibtila'i mai kyau, akwai mara kyau. Ya wanne ne ibtila'i mai kyau, wanne ne ibtila'i mara kyau? A yayin da aka jarabce ka da abin da baka so, wannan ibtila'i mara kyau, kamar rashin lafiya, ibtila'i ne mara kyau, amma ko ba haka ba? A yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka kuɗi masu yawa fa, shi ba ibtila'i bane? Amma mai kyau ne ko mara kyau? A wurinka mai kyau ne, ko ba haka ba? To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya jarabce mu da dukkan wani ibtila'i mai kyau, ya ba mu abinci, ya ba mu abin sha. Annabi ya sake cewa alhamdulillahi ghairi muwaddi'in wala mukafi'in wala makful. Godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda babu wanda zai iya ban kwana da Allah Maɗaukakin sarki ya rabu da Allah, saboda kowa yana buƙatuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wala mukafa'in, kuma Allah Maɗaukakin sarki baka isa ka biya Allah Maɗaukakin sarki abin da yake maka ba, saboda wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, baka san ma iya ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya maka ba, bare ka ce zaka biya shi akan waɗannan ni'imomi. An gane ko? Wala makfurin, baka isa kuma ka bucin cewa Allah Maɗaukakin sarki ka ce Allah Maɗaukakin sarki bai maka ba, ko kai wane ne, ko da kafiri ne, ya san cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi. Kafin a halicce shi me ya ma Allah Maɗaukakin sarki? Nawa ya biya Allah ya bashi rai? Nawa ya biya Allah Maɗaukakin sarki ya bashi lafiya? Nawa ya biya Allah Maɗaukakin sarki ya gina masa gangan jikinsa da nama? Nawa ya biya Allah Maɗaukakin sarki ya harhaɗa masa ƙasusuwansa? Ina fata an gane. Kowa ya san Allah Maɗaukakin sarki shi yake wannan. Sa'annan wala mustaghnan anhu, babu wanda zai iya wadatuwa ga barin Allah Maɗaukakin sarki. Yace yanzu ni ina da wadata, da haka ban buƙatar komai a wurin Allah, babu wanda ya isa ya faɗi wannan. Annabi ya ce alhamdulillahi alladhi at'amana min at'am. Kun ga Annabi ya nanata a cikin wannan addu'ar, yayi maganar ta'am ta'am har gurare uku. Godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya shiyar da mu abinci, wa saqana min ash-sharabi, ya shayar da mu abin sha, wa kasana, ya tufatar da mu min al-uri, diga wato gangan jikinmu, wa hadana, ya shiryatar da mu min ad-dalali, diga bata, wa bassarana, ya ganar da mu min al-ummi, diga makanta, wa faddalana ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Allah ya fifita mu akan da yawa daga cikin halittunsa matuƙar fifitawa. Annabi ya sake cewa alhamdulillahi rabbil alamin.
Da haka za ka ga mutane da yawa a yau za a kawo abinci a ajiye, a ci, a sha, a ƙoshi, sa'an nan a tashi, ko godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki ba a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan aka kawo abinci aka ajiye, bawa ya ce bismillahi, ya ci abincin nan ya gama, ya ce alhamdulillahi, Allah Maɗaukakin Sarki yakan gafarta masa zunubansa da suka gabata. Me hakan ke nunawa? Kana sane da wannan ni'ima ta Allah Maɗaukakin Sarki, ni'ima mai girman gaske. To da haka idan ka ce kana buƙatar wata aya wanda za ka san Allah Maɗaukakin Sarki, baka kalli abincin da kake ci ba, baka kalli wannan cikin naka da buƙatun wannan cikin a kullum ba, to baka san abin da ya kamata ka kalla ba. Ina fatan an gane. Aya mafi na farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya fara saukarwa ita ce aya ta abinci. Wato taguwar Annabi Salihu gaba ɗayanta an yi wannan ayar har aka gama akan abinci da abin sha. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ce wa huwa al-qahiru fawqa ibadi wa huwa al-hakimul khabir. Kamar yadda muka karanta a hadisin Abdullah ibn Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka san Allah Maɗaukakin Sarki lokacin da kake cikin wadata, lokacin da kake cikin zaman lafiya, lokacin da kake cikin kwanciyar hankali, ka san sanar da kanka zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. A lokacin da ka shiga matsala, Allah Maɗaukakin Sarki shi kuma sai ya san ka. Idan za ka roƙi wani, ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki. Idan kana buƙatar ka yi bara ko ka yi roƙo ko ka nemi wani abu a wurin wani, to kada ka nufashi kowa, ka nufashi Allah Maɗaukakin Sarki, ɗan uwa. Wa idza sta'anta fasta'in billah. A lokacin da ka shiga matsala kana neman wa zai taimaka maka ka fita cikin wannan matsalar, ka nemi taimakon Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ƙofarsa a buɗe take dare da rana, baya tafiya, bai bacci, ba wani abin da ke shagaltar da shi ga gabarin sauraron bawansa. Tinkari Allah Maɗaukakin Sarki. Amma duk wani mai gidanka da kake da shi yana iya tafiya, yana iya mutuwa, ko ba haka ba, yana iya rashin lafiya, yana iya bacci. A lokacin da matsala ta so maka, zaka buga wayarsa baka samu ba. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ba haka ba. Da haka wato dukkan wani abin da zaka kama wanda ba Allah ba, to ruɗi ne da kuma yaudara ne. Wa'lam anna al-ummata, annabi ce kasancewa da al'umman duniyan nan gaba ɗaya, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, da za su tattaru suna so su taimaka maka da wani abu, la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, ba za su iya taimaka maka da komai ba sai dai dama abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya rubuta za ka samu. Wa in ijtama'u, idan ko suka taru gaba ɗaya, ala ay yadurruka bi shay'in, dan su cutar da kai da wani abu, lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Mutanen duniya kam su taru suna so su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai ba sai dai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya rubuta dama zai same ka. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya rubuta, bakin alƙalami ya bushe. Rubutun da aka yi ko ya shi ma ya riga da ya bushe, ba wanda isa ya shafe ya goge wannan rubutu na Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa nake gaya wa mutane kowa ya kwantar da hankalinsa. Ƙasar Amerika ta jibge makamai a kewayen ƙasar Iran. Sun ba su wa'adi na kwana 10 ko ƙasa da haka ko sama da haka. Kowa ya kwantar da hankalinsa. Matuƙar Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da musulmai, yana tare da muminai, ba ma tsoron ƙasar Amerika, ba ma tsoron ƙasar Faransa, ba ma tsoron ƙasar kowace ƙasa a duniyan nan. Kowane mutum kada ka ji tsoronsa in kana tare da Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da zai faru da wannan ƙasar, Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya rubuta tun fil azal, ba yadda muka iya. Da haka idan ko Allah ya kaddara ba za su iya cutar da wannan ƙasar, to babu wanda ya isa ya cutar da wannan ƙasar. Da haka mu dai abin da yake wajibi a kanmu, mu san Allah Maɗaukakin Sarki, mu kai kukanmu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma muna kai kukanmu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ba ma neman taimakon wata ƙasa ko wata al'umma, muna neman taimakon Allah Maɗaukakin Sarki. Ya Allah, ka taimaka wa musulunci da musulmai. Sai Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya kammala bayyana mana waɗannan ayoyi, to yanzu abin da ya rage, Wanda aka karanta masa wa'annan ayoyin ya ce bai gamsu cewa Allah shine abun da za a kaɗaitawa shi da bauta ba, bai yarda cewa ya rungumi tauhidi ba, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na addinin musulunci bai karɓi addinin musulunci ba, menene makomarsa? Shine abinda Allah madaukakin sarki zai gaya mana a cikin ayoyin da zamu karanta a yanzu insha Allah. Na'am.
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, Qul ayyu shay'in akbaru shahada, qulillahu shahidun baini wa bainakum. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul, ka kira wa innan mushrikan, ana magana da mutanen Makka da suka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kai ka zo kana cewa Allah ya aiko ka, baka da wani wanda zai gaskata ka, babu wani wanda zai zo ya bada shaidan cewa wannan kai manzon Allah ne, Allah ne ya aiko ka da Alqur'ani. Shi Allah subhanahu wataala dama ya riga da ya gaya mana a suratul Nisa yake cewa lakinillahu yashhadu bima anzala ilayk anzalahu bi'ilmihi wal mala'ikatu yashhaduna kafa billahi shahida. Sai dai Allah madaukakin sarki yashhadu bima anzala ilayk, Allah shi ya shaida, shi ya saukar maka da Alqur'ani. Wal mala'ikatu yashhadun, haka nan mala'iku su ma sun shaida kai manzon Allah ne. Wa kafa billahi shahida, shaida ta isa in dai Allah madaukakin sarki ya shaida, ba a buƙatar shaidan kowa. Ina fata gane. To shine Allah ya ce qul, kashe musu, ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne mafi girman shaida, wane ne idan ya zo ya bada shaida shikenan an gamsu da shaidarsa, shikenan babu ja kuma. Ina fata gane. Qul, kashe musu, Allah, Allah shine mafi girman shaida, saboda kowa ya ko a ina an san maganar Allah. Ina fata gane. Kowa ka tambayi zai ce Allah a waɗansu al'amura ya san Allah. To ka tambaye su, idan suka ce Allah shine mafi girman shaida, ko kuma ba su ce Allah ba, to ka ce musu Allah, ka sanar da su. Ta iya yiwa ba su san amsar da za su baka ba, ka gaya musu Allah. Idan ka gaya musu Allah, ka sanar da su kuma sun gane, daga nan kowa ya san cewa idan Allah ya yi shaida magana ta ƙare. Allahu shahidun baini wa bainakum. To shi Allah mafi girman shaida shine yake ba da shaida cewa kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai manzon Allah ne. Kuma shine shaida tsakanina da ku, inji Allah madaukakin sarki. Ka gaya musu tsakaninka da su Allah madaukakin sarki shine abun shaida. Wa uhiya ilayya hadha alquran, kashe musu wannan alqur'ani an min wahayi da shi bisa ga shaidar Allah madaukakin sarki, shi ya min wahayi na alqur'ani. Me yasa aka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi na alqur'ani? Li unzirakum bihi, dan na muku gargaɗi da wannan alqur'anin ku waɗanda kuke Larabawa, waɗanda kuke tare da ni a Makka da sauran Larabawan da ke kewayen Makka. An gane ko? Wa man balagh, da ma sauran mutanen duniya, ga duk wanda wannan alqur'anin ya kai zuwa gare shi, to ina mai masa gargaɗi da wannan wahayin da aka min shi na alqur'ani. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagh. To wannan gabar tana tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, kuma Allah ya aiko shi zuwa ga mutanen duniya kakkaɓin su, ba zuwa ga Larabawa kaɗai ba, ba zuwa ga fararen fata kaɗai ba, ba kuma baƙaƙen fata kaɗai ba, a'a, da Larabawa da sauran fararen fata har zuwa ga baƙaƙen fata gaba ɗaya, har ma da aljani suna ƙarƙashin wato waɗanda aka umurce su su bi wahayin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faɗin Allah maɗaukakin sarki, Li'unzirakum bihi, dan an saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan Alqur'ani dan ya ma al'ummar duniya gargaɗi. Me ake nufi da gargaɗi? A gaya musu cewa idan ba ku bi Allah ba, ba ku bi manzon Allah ba, ba ku tsaya da da'ar Allah ko kauracewa sabon Allah ba, Allah Maɗaukakin sarki zai azabtar da ku bayan mutuwa. Ko ba haka ba? Wannan ba gargaɗi ba ne? Li'unzirakum bihi wa man balagh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kewaye duniyar nan gaba ɗaya ya isar musu da Alqur'ani. Muna sane da cewa an aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam iyakacinsa Makka da Madina, sai kuma kewayen Makka da Madina, ko ba haka ba? Wa zai isar da Alqur'ani zuwa ga sauran waɗansu gurare? Al'ummarsa, waɗanda suka yi imani da shi, kama daga sahabbai zuwa tabi'ai. Al'umurni ne na Allah Maɗaukakin sarki ka ɗauko Alƙur'ani ka isar da shi zuwa ga waɗanda ba su san Alƙur'ani ba, ba su samu labarin Alƙur'ani ya zo ba. Da zaran an kawo maka Alƙur'ani a duk inda kake, to tamkar ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar maka da sako. Ba ka da uzuri kuma da zaka je a gaban Allah ranar tashi alƙiyama ka ce, a'a, ni ban ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, da haka bai isar min da sako ba. A'a, kowane mutumin da ya isar maka da sako yana wakiltar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mana al ulama'u warathatul anbiya'i. Duk wani malami da ke isar da saƙon Allah madaukakin sarki yana wakiltar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kudaitar da mu akan cewa mu isar da saƙon Allah madaukakin sarki, mu isar da wannan addinin musulunci, mu yaɗa wannan tauhidi, mu tallata shi a duniya gaba ɗaya, sai inda ƙarfi ya ƙare. Ina fata an gane. Ba mu ga ta zama ba, addinin musulunci lallai mu tallata shi, sa'an nan ko mu yaɗa shi a duniya. Annabi yake cewa ballighu anni walau aya. Idan aya ɗaya ce Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da kai ita, to ka karantar da mutane wannan aya. Ba daidai ba ne Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da kai wata aya, sa'an nan ka zauna ka yi shiru da wannan aya a matsayin ka kai ba malami ba, ba za ka iya wa'azi ba. A'a, abin nan da ka sani na aya guda ɗaya, idan ka isar da shi, kai ma ka zama malami, kuma ka isar da saƙon Allah, kuma ka wakilci Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ɓangare. Ina fata an gane. Kada ka rena kanka ta hanyar aya ɗaya ko ayoyi biyu ko uku ka sani. A'a, ka isar da su. Annabi ce ballighu anni walau aya. An gane ko? Wa haddithu an bani Isra'ila wala haraj. Ku ba da labarin bani Isra'ila ko babu laifi a ciki ba da labarin wato tarihi na bani Isra'ila. A hajjin bankwana, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya tsaya ya yi huɗuba, a cikin huɗubarsa yake cewa naddara Allahu abdan sami'a maqalati. Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta fuskar duk mutumin da ya ji magana ta, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ji hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Naddara Allahu abdan sami'a maqalati, ya ce Allah ya ni'imta fuskar mutumin da ya ji magana ta, fa hafizaha, sai ya haddace wannan magana, wa wa'aha, sa'an nan kuma ya kiyaye wannan maganar da kyau, fa'addaha kama sami'a, a wata riwaya, sa'an nan ya je ya isar da wannan hadisin zuwa ga wata al'umma ko waɗansu mutane, ko da mutum guda ɗaya ne. Ka ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tsare wannan hadisi, ka haddace shi da kyau, ka je ka isar da wannan hadisin zuwa ga waɗansu mutane. Annabi ya riga da ya maka addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta fuskarka, ya sanya maka haske a fuskarka. Ina fata an gane. Menene alamun da ake gane cewa wannan mutumin yana cikin jin daɗi ko natsuwa ko kwanciyar hankali? Fuskarsa ake gani. Da zarar an ga fuskar mutum, an san wannan mutum yana cikin damuwa ko yana cikin kwanciyar hankali, ko ba haka ba? Idan mutum yana cikin wahala, da zarar ka kalli fuskarsa kana iya gane. Idan yana cikin jin daɗi, da zarar ka kalli fuskarsa kana iya ganewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da fuska, amma ba wai don fuska ita kaɗai za ta samu wannan ni'imar ba, a'a, gangan jikin gaba ɗaya. Wannan addu'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake son ya samu wannan addu'a, to ya yi ƙoƙari ya haddace wani abu na hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan kuwa ya yaɗa wannan abin da ya karantar da wannan abin da ya sani na hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce fa'addaha kama sami'a, Ya isar da wannan hadisin kamar dai yadda ya ji. Me ake nufi da kama sami'a? Ba rage, ba ƙari. Wa'annan kalimomin da ka ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka isar da kalimomin a haka. An gane ko? Ya kamata idan ka isar da wa'annan kalmomin ka fassara wa wannan al'umma wannan hadisin, ai ko ba haka ba? Wataƙila ba za su iya sani ba, wataƙila ba Larabawa ba ne, ko kuma Larabawa sai ka musu sharhi. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shi haka ba, ya ce ka isar da hadisin a matakin farko kamar yadda ka ji wannan hadisi. Wannan ka isar da wannan hadisi, wannan shine abin da ya zama wato wajibi ga shi wanda ka kai masa hadisi ya karɓa. Wanda ka isar masa da aya, ka karanta masa wannan ayar, wajibinsa ya karɓi wannan ayar, yi imani da wannan ayar. Amma bayanin da zaka masa na tafsirin wannan hadisin ko sharhin wannan hadisin ko wannan ayar, ba dolensa ba ne ya karɓa. Me yasa? Annabi ya ce farubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu min. A wata riwayar farubba hamili fiqhin ghairu faqihin. Annabi ce zaka ga wani mutumin yana ɗauke da fiqhu, yana ɗauke da ilimi, amma bai san wannan ilimi ba. Ya haddace gundarin wannan hadisi, amma fahimta da ke cikin wannan hadisi da mas'alolin da za a iya fitarwa a ƙarƙashin wannan hadisin ba lallai bai iya sanin su. Wataƙila shi ya haddace hadisin kawai. Kana zuwa ka karantar da wani wannan hadisin, shi sai ya fahimci abin da kai baka fahimta ba, ya fitar da mas'alolin da kai da baka iya gane su ba. Kai iya inda Allah madaukakin sarki ya takaita fahimtar ka da kwakwalwarka kenan. Da haka ka isar da hadisin da yadda ka ji shine wannan abin da ake buƙata. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa farubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. So da yawa kuma wani mutum ya haddace hadisi ko aya, ya fahimci gwargwadon fahimtarsa a cikin wannan hadisin ko ayar, amma da ya je ya karantar da ɗalibinsa, ɗalibin nan nasu sai ya fi shi ilimi, ya fi shi fahimta, ya fi shi gane matsalolin da ke cikin waɗannan hadisin ko waɗannan ayoyin. Ina fata gane. Ya za ka yi da wannan ɗalibin? Za ka ce a'a, ka saɓa wa karantarwar da na maka, fahimtar da na koya maka akan wannan hadisin ko wannan ayar ka saba, don haka wannan fahimtar taka ba za a karɓe ta ba. Abin da yasa nake jawo hankalinmu akan wannan ilimin da muke tafiya, akwai ƙa'idojin da malamai suka shimfiɗa da yawa, suka ce idan ka kawo wani ilimi ya saɓa wa fahimtar magabatanka, to wannan ilimin ba ilimi ba ne. Wai wannan jahilci ne ko kuma a kira shi bidi'a. Ba a yarda cewa kana iya fahimtar abin da malaminka bai fahimta ba. Ina fata an gane. Ba a yarda cewa kana iya fahimtar abin da malaminka bai fahimta ba. To don haka waɗannan ƙa'idojin bai kamata a riƙe su a wani abu wanda yake da ƙima wanda za a ɗauke shi ana ta jani'in jaka akan matsala ta addinin musulunci. Mu dai mu fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa addaha kama sami'a, ka isar wa mutum gundarin kalimomi na hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ka isar wa mutum ayoyi na Alqur'ani mai girma, amma haƙiƙanin tafsirin aya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma shi Allah. Kai dai ka iya fahimtar abin da ka fahimta, ka koya masa abin da ka fahimta, idan yayi aiki da shi falillahi alhamdu. Akwai wani cikin magabata, wani malami, idan yana karantar da ɗalibansa hadisi, lokacin da yake karantowa gundarin hadisin, suna rubutawa, suna rubutawa, suna rubuta. A idan ya gama wannan hadisi ya fara bayaninsa, idan suka ɗauko alƙalami za su rubuta, sai ya shiru, ya ce a'a, kada wanda ya rubuta abin da nake faɗi. Wannan fahimta ta ce iya kuma abin da na sani bai alaƙa da hadisi ko aya. Don haka ku ji ku saurara, idan kun gamsu falillahi alhamdu, wanda bai gamsu da wannan ba kuma ku je ku yi bincike a cikin ayoyi da hadisan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa Alqur'ani kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab. Alqur'ani gida ne wanda kowa zai shiga iya ƙoƙarin saurin tuntuntuni da kuma neman fahimtar wannan Alqur'ani ta kowace hanya, sai inda ƙarfinsa ya ƙare, inda ka tsaya daga nan kowa zai zo ya ɗaura. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun, akwai waɗansu abubuwa guda uku, la yaghillu alaihinna qalbu muslim, zuciyar musulmi, matuƙar musulmi ya tsare waɗannan abubuwa guda uku, to wannan zuciyar ba zai kasance yana ɗauke da hasada da mugunta da kuma gaba ba. Za ka tarar da Allah Maɗaukakin sarki zai tsarkaka wannan zuciyar, tsaftace wannan zuciyar. Menene waɗannan abubuwa guda uku? Annabi ce ikhlasul amali lillah. A duk lokacin da mutum ya kasance yana tsarkaka aiki don Allah Maɗaukakin sarki, to Allah ko zai tsarkaka zuciyarsa. An gane ko? Wan nasihatu lil muslimin, matuƙar kana wa musulmai nasiha, kana faɗakar da musulmai, to Allah subhanahu wata'ala zai tsarkaka maka zuciyarka. Walzumi jama'atihim, haka nan matuƙar kana lizimtar jama'ar musulmai, kana sallah da musulmai a cikin jam'i. Ina fata an gane, baka ware kanka, kana tare da al'ummar musulmai a duk lokacin da suke gudanar da wata hidima ta musulunci ko kuma ta al'ummar musulmai, kana tare da musulmai, baka ware kanka, kai baka son damuwa ba, kai baka son matsala, kai baka son mutane kaza da kaza. A'a, kada kai haka, ka shigo mutane. Zaka ga waɗansu mutane sun iya ware kansu, ba sa shigo inda jama'a suke, wai ba sa son damuwa. Ala fil fitnati saqatu ko? Sun riga da sun faɗa a cikin damuwa ba su sani ba. Da zaran ka ware kanka ka faɗa cikin damuwa. To ka gaya mana, idan ka ware kanka kaje kai baka son damuwa, ran da ka mutuwa zai binne ka? Kana buƙatar jama'a. Tunda dai alal aqalla Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane 40 waɗanda suke masu tauhidi idan suka sallace ka zaka samu rahamar Allah. To ka ware kanka, ina zaka samu mutane 40 din masu tauhidi? Waɗanda za su kai ka makabarta a binne ka, waɗanda za su kai ka makabarta? Mutane. Ina fata an gane. A yayin da ka killace kanka daga kai sai matarka sai ƴaƴanka, ran da ka mutu fa an samu matsala, ko ba haka ba? Ire-iren waɗannan abubuwa na faruwa da yawa. Ka shigo cikin jama'a a dama da kai, kowane al'amari za a yi rinƙa yi da kai. Allah Maɗaukakin sarki idan ya karɓi rayuwanka, sai kaga mutane ana ta tausayin ka, ana maka addu'o'i na alkhairi. Ina fata an gane. Ka yi cuɗanya da wanda yake babba da ƙanana, da wanda yake da hannu da abun hannu, da wanda yake bai da abun hannu. Yanzu ka duba ka ga mutum duk matsayinsa duk girmansa, a ran da aka ce ya kwanta ya mutu, waɗanda za su jibinci wanke gawansa, sa masa likkafani, ɗaga shi a kai shi makabarta, su shigar da shi cikin rami, waɗannan hamshaƙan masu kuɗin ba su ba ne. Wa'annan talakawan da aka rena, su masu gadi da makamantansu, su ne za su jibinci wannan aiki. Idan baka da kyakkyawar alaƙa da su, ka zata za su maku addu'a a wannan lokacin da za a shigar da kai kabari? Shi a to shikenan, ba dama yana da girman kai ba, bai ƙaunar bai ko gaishe mu bai yi, yau ya shiga kabari, ai shikenan magana ta kare. Ko da bai faɗi haka da a baki ba, zai faɗi haka cikin zuciya. Da haka kai mu'amala da kowa kamar kai din dan adam ne, su ma mutane ne. Illa bambancin ko wataƙila kai Allah subhanahu wataala ya baka daraja, su kuma Allah bai ba su wannan darajar ba. Amma ba rashin samun daraja a duniya shi ke nuna cewa ba su daraja a wurin Allah ba. Cikin waɗannan da kake rainawa, wani mutumin idan ya maka addu'a a lokaci ɗaya, bukatunka gaba ɗaya na duniya da lahira sai Allah madaukakin sarki ya yaye maka su, ya biya maka su, ya yaye maka abin da ke damunka. Allah ya sa mu gane. Annabi ya ce wa luzumu jama'ati fa inna da'awatuhum. Annabi ce kun ga addu'ar jama'a, mutane suna tare su yi addu'a, tuhitu min wara'ihim, addu'ar su tana kewaye su a bayan su. Iblis, shaytan, duk wata musifa ba za ta iya zuwa ta gitto a cikin ku matuƙar kanku a haɗe. Kun taru a masallaci ko a wani gu, kuna mu'amala tare, kuna addu'o'i, to Allah madaukakin sarki zai sa wa'annan addu'o'in su ji can bayan ku suna kare ku daga duk wani abin da zai zo shi da. Amma a yayin da mutum ya killace kansa, azibu ya'kulu al-qasiya. A cikin dabbobi, wace dabba ce kura ke saurin kamun wannan dabbar idan ana kiwo? Dabbar ta koma gefe. Matukar tana cikin dabbobi, to yana da wahala kura ta kama ta. Amma da zaran ta killace kanta ta koma gefe, to shikenan. To haka dan adam yake, da zaran ka koma gefe kai kadai, to shedan ka zama abokin tafiyan shedan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu gane. To don haka mu yi ƙoƙari. Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagh. Qur'ani abun gargaɗi ne ga kowane mutum.
A isar da Alƙur'ani a lungu da saƙo na duniya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sake cewa, Qul, kashe musu su wa'annan mushrikan da ya har wa yau, a innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra? Yanzu ku inda kuke shirkan ku, kuna bautawa Lata da Uzza da Manata da Hubal da sauran gumaka. Kuka ce kuma wai ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Wa'annan gumakan Allah ne wai ya umarce su bauta musu, su za su kusantar da, wato su gumakan su ne za su jagorance su zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata gane. Kamar yanzu alal misali, wai hujjojin su kamar yanzu ka ce Allah ne ya umarce mu fuskanci ɗakin Ka'aba. An gane ko? Kun ga dai wannan addini ne ko? Yawa. Da haka su ma suka ce Allah ne ya umarce su je su ma wa'annan gumaka hidima, su durƙusa musu, su masu ibada, dan wa'annan gumakun su za su cece su a wurin Allah ranar tashar kiyama. Wai idan suka je a gaban Allah, sai gunki ya zo ya tsaya tsakanin su da Allah Maɗaukakin sarki, gunki ya ce, ya Ubangiji, wa'annan sun bauta min bisa ga umarninka, don haka ka bani ceton su. Ina fata an gane. Ba muna tinka muna ikrarin yanzu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai cece mu ranar tashar kiyama ba, to kuma su kuma gumaka ne za su cece su a ranar tashar kiyama. To da haka Allah ya ce, a innakum la tashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra? Yanzu ku za ku iya ba da shaidan cewa wai Allah ne sarki shi ya umarce ku bauta wa innan gumaka, ku kawo shaidan ku. Ni dai kun tambaye ni shaida, na ce muku Allah shine shaida. To ku ku kawo shaidan ku. Qul, idan suka ce su ma Allah ne yake sun shaida, Allah ne ya ba su, ya ba da wannan umarni. Qul la ashir, kace to ni kan ban shaida ba. Bi ma'ana kashe musu baka yadda da wannan shaidar tasu ba. Allah bai ba da umarni haka ba. Kada ka kasance a tare da su a cikin wannan shaida. Qul innama huwa ilahun wahid. Shi abun bauta dai kam, kashe musu cewa abun bauta dai ilahun wahidun, Allah ne wanda yake abun bauta guda ɗaya tilo. Ba a haɗa Allah Maɗaukakin sarki da waɗansu abubuwa wurin bauta. Wa innani, lallai ni ɗin kuma, bari'un, na barranta, mimma tushrikun, daga abin da kuke shirka da shi, kuna haɗa Allah Maɗaukakin sarki da shi a wurin bauta, ni na barranta da shi. Wato ka wanke kanka, ka tsaftatar da kanka daga shirka, haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani abu wurin ibada. Da haka wajibi ne a matsayinka na musulmi wanda ya imani da Allah da manzon Allah, mai biyayya ga sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, ka bayyana wa mushrikan duniya cewa baka da su akan abin da suke akai na sabon Allah. Kai a matsayinka na musulmi za ka tsaya akan musuluncinka sau da ƙafa, ba buƙatar mujamala. An gane mujamala ko? Wai tunda muna zama tare da su, da haka a wani lokaci sai ka ɓoye addininka, ko kuma wani lokaci sai ka sauko da addininka a ƙasa, ka yi abin da suke so a matsayinka na tunda ana zaman tare, kana buƙatar wato fahimtar juna da su. A'a, ba haka ba. Wannan ƙa'ida ce wanda Allah subhanahu wata'ala ya kafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa. Sa'annan kuma ya kafa wa duk wanda ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi akan wannan tafarki. Qul inna ma huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun. Ni na barranta daga wannan abun bauta. Ina masu cewa da addinin musulunci, da addinin nasara, da addinin yahudu, suka ce duk ai addinin Allah ne. Gara a zo a haɗa kai, dukkanmu muna bautata wa Allah. Dukkan waɗannan addinai wai addinai ne na gaskiya. Duk musulmin da ya kuskura ya faɗi wannan kalmar, to wannan mutumin ya tafka babban kuskure. Allah kaɗai ya san inda wannan kalmar za ta kai shi. Wa'annan duk ba addinai ba ne. Dan Allah Maɗaukakin sarki ce mene? Inna ad-dina inda Allah al-islam. Duk mutumin da bai rungume Islam ba, to wannan mutumin bai da addini, ko wannan mutumin ba ma guje ne kawai. Da wanda ya riƙi Annabi Isa abun bauta, da wanda ya riƙi Uzairu abun bauta, da wanda ya riƙi Hubal abun bauta, dukkan su tafiya su guda. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya koma akan Ahlul kitabi, saboda wa'annan ayoyin mafi yawan abin da suke karantarwa na baya suna karantarwa akan wa'anda ba su san Allah ba, su yadda da Allah ba. To amma su Ahlul kitabi su ne wani ɓangare na Bani Isra'ila. Su Bani Isra'ila su ne zurriyar Annabi Ibrahim alayhi salam wanda suke ta ɓangaren Annabi Yaqub. An gane ko? To su Bani Isra'ila aya ce mai girma a cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, wanda Allah subhanahu wataala ya kwatanta mana da cewa rayuwanmu za ta tafi akan rayuwan Bani Isra'ila. Masu ɗa'ar mu za su yi koyi da mutanen kirki a cikin Bani Isra'ila, daga cikin Bani Isra'ila su Annabi Musa, su Annabi Isa, su Annabi Zakariya, su Annabi Yahya, su Imran, duk waɗannan bayin Allah na ƙwarai gaba ɗaya annabawan nan cikin Bani Isra'ila suke. Ina fata an gane. To daga cikin Bani Isra'ila kuma akwai gaggan kafirai nan ma. To waɗanda suke kafirai a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna tafiya akan tafiyan Bani Isra'ila kafiransu. Waɗanda suke muminai kuma suna tafiya akan mutanen kirki na Bani Isra'ila. An gane ko? To cikin Bani Isra'ila akwai waɗanda suka rungumi suka ce su mabiya ne ga Annabi Musa alaihi salam, su ana kiransu Ahlul kitabi. Haka nan waɗanda suka ce su mabiya ne ga Annabi Isa alaihi salam, su ma ana kiransu daga cikin jerin Ahlul kitabi. Akwai daga cikin Bani Isra'ila ko akwai waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An gane ko? To amma ana magana Ahlul kitabi. To Allah madaukakin sarki shi alladhina atainahumul kitaba, wa'annan da muka ba su littafi. Alkitabu a nan menene ake nufi? At-taura, ko ba haka ba? Har da injila ko banda injila? Kamar yadda na gaya muku a darussan da suka gabata, idan aka ce alkitabu wanda yake littafi saukakke daga sama zuwa ga wani annabi, littattafai ne guda biyu, da alqur'ani da kuma littafin at-taura. Ina fata an gane. To waɗanda aka ba su littafi kafin alqur'ani, so wato Yahudu da Nasara, Allah ce ya arifunahu, sun san wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, sun gane cewa shine annabin ƙarshen zamani, sun tabbatar kuma annabin Allah ne, sun san shi matuƙa. Kama ya arifuna abna'ahum, ko ya arifuna kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴansu, kamar yadda suka san ƴaƴansu haka nan suka san annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shaida ce ga Allah madaukakin sarki cewa wa'annan sun san annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma me yasa ba za su yi imani ba? Allah madaukakin sarki ce allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Wa'anda suka tabar da kawunansu, suka hana kansu, wato suka hana rayukansu samun alkhairan Allah madaukakin sarki, su ne zaka ga ba za su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba wai jahilci ba ne, ba rashin sani ba ne, a'a ganganci ne da kuma wato izgilancin da suke wa addinin Allah, suke wa annabin Allah. Ba wai ba su gane annabi cewa annabin Allah ba ne. Saboda idan aka ce mutum yana cikin jahilci zaka bashi uzuri. Idan aka ce mutum bai san abu ba ya ƙi yadda da wannan abun zaka bashi uzuri. Amma su wani uzuri za a ba su riga sun tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shi annabin Allah ne. Shi yasa Allah ya ce allazina atainahum kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Saboda babu wani wanda zaka iya sanin sa matuƙar sani kamar yadda ka san ɗanka. Ina fata an gane. To tunda Allah madaukakin sarki ya ce sun san annabi kamar da suka san ƴaƴansu, to babu ba su da wani uzuri a wurin Allah kuma na rashin imani. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Amma me ya hana su imani? Allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. So dai sun tabar da kawunan su, don haka duk wani wa'azin da za a musu, duk wata aya da annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo musu da ita, ba za su yi imani ba, saboda ba wai jahilci dama ya hana su ba. Shi yasa zaka ga a yau inda zaka je ka tarar da ba ma guje, asalin ba ma guje wanda yake bautan gunki, ka kira shi zuwa ga addinin musulunci tare da banasare da bayahude, zaka ga wannan ba magujen zai yi saurin karɓan addinin musulunci sama da wa'annan ne.
Kafin ka samu wanda zai shiga addinin musulunci a cikin wanda yake ba Yahude ko ba Nasare, sai ka wahala sosai. Saboda me? Su sun riga da sun san gaskiya, sun take ta ne. Amma shi wanda yake bautan gunki bai san gaskiya ba ne. Ina fata gane. Duk masu zuwa da awa za su ba ku labarin cewa in sun je wurin masu bautan gumaka za ka nan da nan sun musulunta. Saboda su suna ibada ne, suna zama ne a cikin jahilci, duhun kai. Amma su wa'annan sun san gaskiya sun take ta. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Sai Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban. Yanzu su Yahudu da Nasara Ahlul kitabi kenan, sun ƙirƙiro ƙarya suka danganta ta zuwa ga Allah madaukakin sarki, suka ce Allah madaukakin sarki shi ya umarce su bauta wa Annabi Isa, shi Allah madaukakin sarki shi ya umarce su bauta wa Uzairu. So kuma su ma mushrikai suka ce Allah ne ya umarce su bauta wa gumaka, ko ba haka ba? Sai Allah ya ce to wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban. Da Allah ku gaya mu, akwai wanda ya fi girman zunubi sama da mutumin da ya ma Allah ƙarya? Ka dubi matsayin Allah, ka dubi darajar Allah. Yanzu ko shugaban ƙasar ku ka masa ƙarya? Ina fata an gane. Amma Allah Maɗaukakin sarki, mutum ya kalli Allah Maɗaukakin sarki ya ma Allah ƙarya, to Allah Maɗaukakin sarki ce wannan ya fi kowa girman zunubi. Kafircin ya fi kafircin kowa. Wa man azlamu mimman iftara Allah kadiban aw kazzaba bi ayatihi, ko kuma banda wannan ya ma Allah ƙarya ne, ya ce Allah ya ce mu bauta wa abu kaza alhalin Allah bai faɗa ba. Wannan kuma da aka karanta masa alqur'ani ya ce ƙarya ne. Kazzaba bi ayati, ya ƙaryata ayoyin Allah. To wannan shi ma yana daga cikin masu manya-manyan zunubai a wurin Allah madaukakin sarki. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, lalle su wa'anda suke azzalumai la yuflihu, ba sa cin nasara, ba sa rabota. Al-iflahu, idan aka ce aflaha al-abdu, kamar yadda Allah ya ce qad aflaha al-mu'minun, bawa ya ci nasara. Ba a ce mutum ya samu falahu sai a yayin da mutum ya samu abin da yake nema 100%, ya kuɓuta daga abin da yake tsoro 100%, to wannan za a ce mutumin nan aflaha. Menene ɗan adam yake so a rayuwarsa 100%? Aljanna. Menene ɗan adam yake tsoro 100%? Wuta. A yayin da kaga an kuɓutar da kai daga wuta aka kai ka aljanna, to wannan lokacin sai a ce qad aflaha, qad aflaha almu'minun, mu'minai sun rabota, sun ci nasara. To su wa'annan allazina atainahumul kitaba da mushrikai wa'anda suka take gaskiya suka yi aiki da ita, Allah madaukakin sarki ba ya ce ba za su taɓa cin nasara ba, ba su ba shiga aljanna, ba su ba tsira daga wuta. Allah tsare mu. Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
To sai Allah madaukakin sarki ce wa yawma nahshurum, yanzu an kawo maganan kuma an kawo musu ayoyi da hujjoji da dalilai gaba ɗayansu a duniya, ko ba haka ba? Yanzu daga farkon al'am da muka karanta har zuwa nan, akwai abin da mutum za a karanta masa wa'annan ayoyin ce kuma ya fahimci cewa Allah shine kaɗai abin bauta ba? Akwai yadda za a karanta maka wa'annan ayoyin sa'an nan kuma ka kasa imani da Allah? Ka ce baka gane ba? Allah ya ce to yanzu an koma maganar lahira. Duk wanda bai yi imani ba, tunda hujja ta gama ta riga ta bayyana, ga sakamakon su. Wa yawma nahshuruhum, A ranan da za mu tattara su jami'an gaba ɗayansu. Summa naqulu, bayan mun gama tattara mutane halittu gaba ɗayansu, sai mu ce lillazina ashraku, ga waɗanda suke mushrikai su kaɗai aka killace su. Allah Maɗaukakin sarki zai kirawo mushrikai da abubuwan bautansu, sai Allah ya ce musu: aina shurakaukumul ladina kuntum tas'umun, ina wa'annan shuraka, abokan tarayyanku da kuka haɗa Allah da su wurin bauta? Shuraka allazina kuntum, wa'annan da kuka kasance ko din tazumuna, kuna rayawan cewa za su cece ku a wurin Allah, za su je su gabatar da ku a gaban Allah, sa'an nan su karɓi ceton ku su kai ku aljanna. Ina suke? Thumma, Allah ya ce sa'an nan kuma lam takun fitnatuhum, wato amsar su bata kasance a wannan yinin ba. An kira amsar da za su ba da a nan da sunan fitna, saboda wannan tambayar da aka musu, ai dama an san ba za su samu wa'annan ababen bautan ba, babu su. Sun bautawa zero, sa'an nan kuma za su samu zero. To an tambaye su saboda kamar yadda za a ma mutum tambaya ta jarabawa, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke maganar tambayoyin da za a ma dan adam a cikin kabari. Allah ya ce fitna ce, yuftanuna fi quburihim, za a fitine su a cikin kaburburansu saboda tambayoyin da za a musu. Wa'annan tambayoyin suna a matsayin ibtila'i, jarabawa. An gane ko? To tunda waɗansu za su iya ba da amsan waɗannan tambayoyi a cikin kabari, waɗansu ko ba za su iya badawa ba, to ya zama jarabawa. Waɗansu za su ci jarabawa, waɗansu kuma za su faɗi. Allah ya ce thumma lam takun fitnatun, wato amsa da za su ba da a wannan tambayar a ranar tashin kiyama bata kasance ba illa an qalu, face dai kawai za su ce rabbuna, wallahi rabbina, su ce mun rantse, rabbina, ya Ubangijinmu, ma kunna mushrikin, ba mu kasance muna shirka a duniya ba. Duba ku ga, a gaban Allah ran tashar kiyama za su rantse su ce ba su yi shirka ba, ba su bauta wa gumaka ba, ba su yi komai ba. An gane ko? Allah ce unzur, ka duba ka ga, kaifa kazabu ala anfusihim, ta yadda suka ma kawunan su ƙarya a nan duniya. Sun riƙi abu suna masa bauta, sun san ƙarya suka riƙe, amma suka ci gaba da tafiya akan wannan ƙaryar. A yau sun zo suna ma kansu ƙarya, suka ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, har da rantsuwa suka ce wallahi ya Ubangiji, ba mu kasance muna shirka a duniya ba. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, sa'annan kuma duk abin da suka kasance suna kirkirar sa na ƙarya ya ɓace musu a wannan ranar, babu shi. Za su nemi gumakan nan ba su gansu ba. Duk abubuwan da suke rayawa cewa za su cece su wurin Allah, ba za su ga wa'annan ababen ba. Da haka sun yi aikin banza a duniya, za su gamu da aikin banza kuma a lahira. Allah ya tsare mu. Shi yasa Allah ya ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Wannan shine sakamakon a yayin da baka rungumi Allah madaukakin sarki ba, baka yi riko da Allah madaukakin sarki ba, to wannan sakamakon ka kenan. Duk wanda yake so ya samu abin riko wanda zai amfane shi a duniyarsa da lahirarsa, to ya riko da Allah madaukakin sarki. Kamar yadda dai na gaya muku, duk yadda wani yake da ƙarfi ko yake da mulki ko yake da wadata, idan ka riƙe shi, a kwana a tashi za a ce babu shi. Ina fata an gane. To idan da babu shi, ya za ka yi? Amma idan ka riƙe Allah Maɗaukakin sarki, babu ranar da za a ba Allah. Za ka rayu a nan duniya akwai Allah, za ka shiga kabari akwai Allah, za a yi tashin alƙiyama akwai Allah. Ka riƙe Allah a duniya, za ka riƙe shi a cikin kabari, a lahira kuma ka riƙe Allah, ka tsira. Allah Maɗaukakin sarki ya tsira da mu. Wa minhum man yastami'u ilayk.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah maɗaukakin sarki cewa minhum, daga cikin su wa'annan mushrikan da suke tare da kai a Makka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, man yastami'u ilayk, akwai wa'anda za su zo su saurare ka, sauraro kuma na fahimta, su zauna su yi karatunka, a yi har a gama a tare da su, an gane ko? Amma ko ba za su yi imani ba. Da yawa suna zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a saukar da wahayi, Annabi ya karanta wa'annan ayoyin gaba da yamma, ba za su yi imani ba. Waja'alna ala qulubihim, me yasa ba su yi imani ba? Allah ya ce waja'alna ala qulubihim, wato mun sanya akan zukatansu akinnatan, wani murfi wanda ya zo ya rufe wa'annan zukatan, an yafqahuhu, don kada su iya fahimtar wannan alqur'ani ma bare su yi imani da shi. Wa fi adanihim waqra, sa'annan mun sanya wani nauyi kuma a cikin kunnuwansu, an gane ko? Wa in yarau, da haka a yayin da suka ga kulli ayatin, kowace aya suka kalle ta, la yu'minu biha, ba za su yi imani da ita ba, an gane ko? Hatta idza ja'uka, har zuwa lokacin da za su taho maka, yujadilunka, su rinka jayayya da kai, suna gardama da kai. Ka karanta wa'annan ayoyin ka gama, amma sai a sake maka waɗansu tambayoyi na izgire da na ba'a. To inda kaza fa, to kaza ya faru, idan kaza fa, ka ce kaza, to kaza fa. Kamar yadda suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ce wato kada ku ci nama sai wanda aka yanka, suka ce kun ji shi. To wai suka ce wai idan ka yanka abun ya mutu, wa ya kashe wannan abu? Wukar kashe ta kashe wannan abu ko Allah? Ba Allah ba? To idan dabba ta faɗi a daji ta mutu ita kaɗai, wa ya kashe ta? Allah ko ba Allah ba? Suka ce to wai da kai ka yanka abu ka kashe abu da kanka, sa'an nan kuma ko da abin da Allah ya kashe, wanne ne yafi tsarki, yafi tsafta? Ina fata gane wannan shubuhar. Ai kaga suna iya kawo mutane da wa'annan shubuhohi, da abin da ka kashe da wukarka da abin da Allah ya kashe da kansa, wanne yafi tsarki, wanne ya kamata a ci, wanne ya kamata a bari? Yujadilunaka hatta idza ja'uka yujadilunaka, bayan sun ji ayoyi gaba ɗaya sai su zo kuma suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gardama. Ina fata an gane. Zaka ga mutanen da ba sa son gaskiya har yau har gobe haka da suke. Allah ya sa mu gane. Hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru, sai ka ji waɗanda suke kafirai suna cewa in hadha, wannan abin da kake karantawa na Alqur'ani bai kasance ba illa asatirul awwalin, fashe dai tatsuniyoyin mutanen farko. Bayan an kafa karatun Alqur'ani sai ce wannan tatsuniya ce, wannan tatsuniya ce. Ina fata an gane. Zaka ga mutane ko a yau, wani abu mamaki, wani fa musulmi ne, ka karanta masa aya, ka karanta masa hadisi, ya ce maka amma wannan hadisin ai ga yadda malamai suka fassara shi, wannan ayar ai ga yadda malamai suka fassara ta, ga zahirin abu kana ji kana gani, me yasa ba za ka bi abin da yake a bayyane ba, abin da Annabi ya faɗa, abin da Allah ya faɗa? Ka ji wa'annan kalmomin, amma ka ce ba za ka iya amfani da su ba sai abin da malam wane ya fassara. Idan ya fassara kishiyar abin da Annabi yake nufi, za ka yi aiki da shi. Wannan ba jidali ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana fa'addaha kama sami'a, ka ji abin da Annabi ya faɗa, ka yi amfani da abin zahirin abin da Annabi ya faɗa. Ko a wurin Allah maɗaukakin sarki kana da hujja, ko ba haka ba? Ka je gaban Allah, Allah ya tambaye ka me yasa ka aikata abu kaza, ka ce manzon Allah ne ya faɗa ka yi kaza, wa'annan lafuzan da naji kaza innan shi yasa na aikata. Ina wata an gane. Kana zaton Allah madaukakin sarki zai ce maka to baka ji fassarar da malam wane yayi ba akan hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam? Ko Allah zai faɗi haka? Allah ba zai faɗi haka ba. Amma da kaje kace na aikata abu kaza saboda fassarar da malam wane yayi akan hadisi kaza, Allah sai ya ce maka na ce maka ka saurari fassarar malam wane, malam wane aka ce ka bi ko kuma magana Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ta da haka addinin musulunci yana da sauƙi. Kawai ka ji abin da Allah ya faɗa, ka ji abin da manzon Allah ya faɗa, ka aikata. Amma da zaran ka shiga tsarkakiya Da wahala da kunci a cikin addinin musulunci, to ka kauce hanya, ka bar abin da annabi ya faɗa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir. Alqur'ani yana da sauƙin fahimta, ba kamar yadda ake tsoratar da mutane ba. Ba za ka iya fahimtar alqur'ani ba sai ka karanta nahu, ka karanta balaga, ka karanta lirabi, ka karanta usulul tafsir, ka karanta qawaid fiqhiyya. Yaushe za ka gama da wa'annan har ka iya fahimtar aya guda ɗaya? Allah madaukakin sarki ya samu gane. Wa hum yanhauna anhu, su mushrikai suna hana mutane bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yan'auna anhu, sa'annan kuma suna nisantar da mutane daga annabi sallallahu alaihi wasallam, su hana ka ka ji maganar annabi. Sa'annan kuma idan kana neman ka ga annabin sai su nisantar da kai, sai kai kada ka suna ka je, wannan matsafi ne, masihirci ne, da zaran ka je sihirin su zai kama ka. An gane ko? Mushrikan Makka sun kafa waɗansu mutane suka ajiye su akan titi lokacin da mutane ake zuwa aikin hajji. Kowane lungu da sako. Kun san su ma jahiliya ana zuwa aikin hajji ai. Akwai hajjin jahiliya. Ana girmama ɗakin Ka'aba tun a zamanin jahiliya. To kada ka je hajji ka zata cewa hajji na musulunci, a'a. Suka sa mushrikai suka sa matasan su ko mutanen su suka tsaya akan tituna a yayin da mutane suke tahowa daga ƙasashen daban-daban. Idan wannan ayin tawaran suka zo, za su shiga Makka su je, to kafin ku shiga Makka bari mu muku wani gargaɗi. Akwai wani wanda ya bullo a cikin nan garin mu Makka, mu mun san shi maƙaryaci ne, zai yi ƙoƙari ya jawo hankalinku, zai ya zo da wani sabon addini, kada idan kuka je kada ku je ma inda yake. Ko da ya zo yana magana ku toshe kunnuwan ku, kada ku saurare shi. Haka suka rinka ma mutane a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka wa'ansun za su ce to ni kuma sai na je na ji abin da yake faɗi, zan je na ji ƙaryansa. Wani daga zuwa zai ji ƙaryan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga nan kuma sai ya musulunta, saboda Annabi ba ƙarya yake yi ba. Ina fata gane. Da dai an gaya masa ƙarya ne, amma ya zo ya bari ya ji wannan ƙaryan sai ya tarar da sai gaskiya ce. To haka Allah ya ce wa hum yanhauna anhu, suna hana mutane zuwa ga sauraron Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yan'auna anhu, sa'annan ko suna nisan da mutane zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in yuhlikuna illa anfusahum, su din ba sa halakar da kowa sai kawunan su, wa ma yash'urun, alhalin ba su sani ba. Haka nan ma a yau duk mutumin da yake ƙoƙarin ya hana mutane bin alqur'ani, ya hana mutane karatun alqur'ani, ya hana mutane zama da masu karatun alqur'ani, to wannan mutumin bai halakar da kowa sai kansa. Ina wata an gane, yana cutar da kansa ne. Waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara za su yi imani sai su yi imani. Idan ka ce ba za su yi imani ba sai ka mutu, sai ka mutu sai su yi imani. Ina fata an gane. Wannan ƙanƙanin abu ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka ƴan uwa mu dage mu kula da maganar Allah da kuma maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk inda muka ji qala Allahu qala rasulu, mu yi aiki da wannan abin da muka saurara, ba ruwan mu da sai idan malam wani ya fassara mana ko kuma ya tafi da fahimtar malam wane. Malam wane zai iya fahimtar abu ya zama daidai, zai iya fahimtar abu ya zama kuskure. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladarsa, ya ba mu ikon aiki da shi. Inda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To Allah mana jagora. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإياكم.